A labaran namu na yau za ku ji cewa hukumar shirya jarabawa ta ƙasa wato NECO ta fitar da sakamakon jarabawa kammala sakandare ta shekarar 2024. A kuma labaran za ku ji cewa ƙyandar biri ta ɓulla a sansanin 'yan gudun hijira a Maiduguri. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an kama ɗan Isra'ila mai alaƙa da Iran bisa zargin yunƙurin kisan Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqat Aisha Umar Mai Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a, 20 ga watan Satumba shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Hukumar shirya jaraba ta ƙasa wato NECO ta fitar da sakamakon jaraba kammala sakandare ta shekarar 2024 wato SSCE. Magatakardar kuma shugaban hukumar NECO, Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a hedkwatar hukumar da ke birnin Minna na jihar Neja. Ya ce adadin ɗaliban 828,284 wanda ke wakiltar kashi 60.55 cikin ɗari ne suka samu nasarar cin darussa biyar da suka hada da Ingilishi da lissafi. Wushishi ya ce adadin ɗalibai 1,376,423 da suka haɗa maza 709,950 da mata 669,473 ne suka yi rijistar jaraba a shekara ta bana, yayin da ɗalibai 1,367,736 da suka ƙunshi maza 702,112 da mata 665,664 ne suka zana jarabawar. Farfesa Wushishi ya bayyana cewa jihohin Abia da Imo da kuma Ebonyi ne suka kasance kan gaba a samun sakamako mai kyau, yayin da jihohin da suka fi faɗuwa sun haɗa da Katsina, Kano, Jigawa, Borno da kuma jihar Zamfara. Farfesa Wushishi ya ƙara da cewa an samu wasu makarantu 40 da suke damfarar jama'a a jihohi 17, inda ya ce za a gayyato makarantun da abin ya shafa domin tattauna kafin a sanya musu takunkumi.
A nan kuma Shugaba Bola Tinubu ba zai samu damar halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 ba. Ga Sabi'u Abdullahi da ƙarashin wannan rahoton.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba zai samu damar halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 ba, wanda za a gudanar a birnin New York da ke ƙasar Amurka. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar kan kafofin yaɗa labarai wato Bayo Onanuga wanda ya fitar, ya ce a madadin haka Shugaba Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima da ya jagoranci tawagar ƙasar zuwa babban taron. Onanuga ya ce Shugaba Tinubu, wanda ya koma ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata daga wani balaguro da ya yi zuwa ƙasashen China da Birtaniya, ya zaɓi zama a gida ne domin mayar da hankali kan al'amuran da suka shafi ƙasar kuma magance wasu matsalolin da take fuskanta, musamman batun ambaliyar ruwa da ake fama da shi a baya-bayan nan. Sanarwar ta ƙara da cewa lokacin taron mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai gabatar da jawabin Najeriya a zauren majalisar, sannan ya halarci muhimman al'amuran gefen taro kuma ƙulla yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen duniya. Wannan taro dai za a gudanar da shi ne a wannan shekara tsakanin 24 ga watan Satumba zuwa 28 ga watan Satumba da muke ciki. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
A daren ranar Laraba ne jami'an hukumar EFCC suka kai sumame gidan gwamnatin Kogi da ke babban birnin tarayya Abuja domin kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a unguwar Asokoro. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an jiyo karan harbe-harben bindiga a kusa da gidan. Kafin wannan an shiga rudani a game da neman tsohon gwamnan da ake yi, inda masu magana da yawunsa suka ce ya kai kansa ofishin EFCC domin amsa gayyatar da ake masa. Ita kuma hukumar ta EFCC ta fito ta bayyana cewa bata san zancen ba, inda ta ce tana ci gaba da neman sa ruwa a jallo. A watan Afrilu ne hukumar ta EFCC ta sanar da neman Yahaya Bello ruwa a jallo bisa zarginsa da badakalar naira biliyan 80.2. An taɓa samun irin wannan lamarin a bayan lokacin da jami'an EFCC suka kai su mame gidan tsohon gwamna da ke yankin Wuse domin kama shi. Amma gwamnan Kogi mai ci Usman Ododo ya zo ya tseratar da shi, lamarin da yana gaban kotu, duk da cewa har yanzu tsohon gwamnan bai taɓa halartar zaman kotun ba. Bayanai daga birnin Maiduguri na jihar Borno na cewa an samu ɓullar cutar ƙyandar biri a ɗaya daga cikin sansanonin da aka tsugunar da mutanen da ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu. Cikin wata sanarwa da hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta fitar, ta ce Tawagar jami'an lafiya ta tare da tallafin ma'aikatan Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO da na Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka sun samu nasarar keɓe wanda ake zargi ta kamu da cutar tare da mahaifiyarta da kuma mutanen da ake kyau zaton sun yi mu'amala da mara lafiyar. Tuni hukumomin lafiyar jihar suka ɗauki samfurin jininta domin faɗaɗa bincike yayin da take ci gaba da samun kulawar likitoci. Hukumar ta NEMA ta kuma ce tuni suka sanar da hukumomi da lamarin ya shafa, ciki kuwa har da hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta NCDC. Da ƙetare, an kama wani ɗan Isra'ila da hannu a yunkurin kisan Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar, wanda aka ce yana yi wa Iran aiki ne, kamar yadda hukumar leƙen asiri ta bayyana. Rundunar 'yan sandan ƙasar da sauran hukumomin leƙen asiri sun ce sau biyu ana tafiya da mutumin zuwa ƙasar Iran ana biyan sa domin ya kashe Netanyahu. A wata sanarwa da hukumomin suka fitar, sun ce wanda ake zargi ɗan kasuwa ne wanda ya taɓa zama a Turkiyya, sannan yana da abokan harkokinsa da dama a can waɗanda suka kai shi Iran domin amso wannan kwangilar. Wannan sanarwar ta fito ne a daidai lokacin da takun saƙa tsakanin Iran da Isra'ila ke ƙara ƙamari. Sanarwar ta ƙara da cewa wanda ake zargi an kama shi a makon jiya, inda suka ce yana yunƙuri ne na kaiwa Firayim Minista da Ministan Tsaro da shugaban hukumar tsaron cikin gida hari.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A ci gaba da fafatawa da ake yi a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, a jiya Alhamis ma dai an sake fafatawa tsakanin ƙungiyoyi a matakin rukuni, inda za ku ji a wasan farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta sami wato Feyenoord ta mata ɗiban karan mahaukaciya da ci 4-0, yayin da Benfica kuwa ta yi wa Zvezda ci 2-1. Ita kuwa Arsenal da Atalanta sun tashi kunnen doki yayin da suka yi canjaras, yayin da Atletico Madrid ta samu Leipzig ta mata ci 2-1. Brest kuwa ita ma ta samu Sturm Graz ta mata ci 2-1. Monaco kuwa ta yi wa Barcelona dakun sakarar Lagos da ci 2-1. To duka-duka wasannin da aka buga kenan a gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai. Sai dai a La Liga ma an buga wasa tsakanin Athletic Club da Leganes, wanda Athletic Club ɗin ta sami Leganes ta mata ci 2-0. To jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotanninmu kan wasanni da sauran al'amura yau da kullum a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook.
Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin ya salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa hukumar shirya jaraba ta ƙasa wato NECO ta fitar da sakamakon jaraba kammala sakandare ta shekarar 2024. A kuma labaran kun ji cewa ƙyandar biri ta ɓulla a sansanin 'yan gudun hijira a jihar Maiduguri. Da ya ƙetare, a labaran kuma kun ji cewa an kama ɗan Isra'ila mai alaƙa da Iran bisa zargin yunƙurin kisan Netanyahu. Ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku yi bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.